Auren Teemah Makamashi da Lauje Cikin Naɗi da su Hassan Makeup. Shin ina English Alhaji ya shiga? A halin yanzu dai ana cece kuce kan auren Teemah Makamashi. Ita da Teemah Makamashi ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman Kannywood. To a halin yanzu wannan aure nata shine jijjige masana'antar. To a halin yanzu dai mutane da dama suna ta yi mata barka da kuma murna kan wannan aure. To sai dai kuma akwai lauje cikin naɗi bayan ganin wasu faifan bidiyon na ta yawo inda ake ta yin cece kuce tsakanin masoyan Sadiya Haruna da kuma masoyan ita Tima Makamashin. To bugu da ƙari kuma sai gashi ya zama na Hassan Makeup ma sun shirya da Teemah Makamashi. Wanda hakan ne fa yasa aka ce to lallai fa wannan auren Teemah Makamashi da Lauje Cikin Naɗi, Lauje Cikin Naɗi, su Sadiya Haruna na ta bambami, nan kuma Hassan Makeup sun shirya. Ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gane idon ku irin abubuwan yadda suka wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Depression zai buga goggona, guys. Hassan Makeup da Aunty Tima sun shirya. Hey! Sadiya, kina buga game naki kullum successful, amma this time around kin faɗi. Da kika ga Tima ta hau wakan Hassan, ko kika ga Hassan ya zo ya yabi Tima, ya yi magana akan Tima a media, sai ki maza maza ke maki je ki yabi Tima ko ki, amma you are dumb this time around. Kin yi shiru, kin zo kin kama a san da aka yi wakan ki, baki je kin ce mutane su hau ba, kuma duk wanda suka hau maula suke yi. Yanzu Tima ne za ta yi maula gurin Hassan Makeup, ko Hassan Makeup ne zai biya Tima ta hau wakansa? Babu. Kai, farin cikin da nake ji, Tima sun shirya da Hassan. To sauran Rashida Mai Sa'a next. Rashida Mai Sa'a, because ba zan ce ma kowa anti ba, Rashida Mai Sa'a, dole ke ma za ki shirya da Anti Teemah Makamashi. Ke ma Sadiyan za ki shirya. In dai Sadiya goggona ne, na muku alkawari sai an wayi gari yadda Hassan Makeup ya shirya da Sadiya, ya shirya da Tima, sai an wayi gari Sadiya ita ma ta shirya da Teemah Makamashi. I bet you guys.
Jama'a, ku zo mu haɗu mu ce masha Allah. Masha Allah, Allah Allah ne. Mu kuma cewa masha Allah. Anti Teemah Makamashi, uwa ta gari. Allah Ubangiji ya baki zaman lafiya a gidan aurenki. Allah ya sa gidanki ne. Allah ya sa gidanki ne. Duk wani nufin shedan akan gidanki, Allah ya kauda shi. Hassan Makeup, Allah ya maka albarka. Anti Tima, ni kan kin gama mun komai. Hassan, kai ma ka gama mun komai. Anti Tima, kai, tuwale for you. Anti Tima, sai da ke. Kai, you really shock us oh. Ni kaɗai da Anti Tima ta shocking. Ni kaɗai da Hassan Makeup ya shocking. Hassan Makeup. Anya ba za ka kawo sadakin nan ba, Anti Tima ta karɓar ta ɗauki hannuna ta miƙa maka. Wata wallahi uwa ta gari. Anya ba za ki haɗa wannan auren ba? Gaskiya masha Allah, na ji daɗi sosai. Na ji daɗi sosai. Na ji daɗi sosai. Hassan, Allah yi wa rayuwa albarka. Anti Tima, duk abin da kike buƙata duniya da lahira, Allah Ubangiji ya baki. Kun ga mutum? Kai! You people really made my day. Kun ga ihun da na dinga yi tun ɗazu na ga bidiyon Anti Tima ta hawa kan Hassan Makeup. Hassan Makeup shi ma ya yi duetting. Me a rayuwan? Me a rayuwan? Kai, Anti Tima. Anti Tima, thank you for this. Anti Tima, thank you. Thank you, Anti Tima, sai da ke ina yi Hassan Makeup, haba, ana tare 100% nawa. Sai na zo ni.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine, shin ina English Alhaji ya shiga? A halin yanzu dai 'yan TikTok sun ankare kan cewa ɗaya daga cikin mutumin su baya nan. Sannan kuma wannan mutum ya kasance yana faɗan maganganu da kuma abubuwan gaskiya kan halin da Najeriya ke ciki. Lalle abun da English Alhaji content ɗinsa ke yi ya fi na kowa yawanci mutane amfani, ganin yadda yake yin abubuwan da za su shafi al'umma da kuma yadda za a samu sauƙi. To sai dai kwatsam kuma aka ga tun wani bidiyon da ya ɗaura kusan sati 3 da suka gabata har yanzu an ba a ji ɗuriyarsa ba. Wanda hakan ne ya saka 'yan TikTok ɗin suka fara alhini da kuma jaje kan ina ya shiga. To a haka ne fa yasa muka ɗauko wani faifan bidiyon wani ɗan TikTok ɗin inda ya sharhi kan wannan abun da ya samu shi English Alhaji kenan. Shi sa muka ɗauko muka kawo muku domin mu ga ya abun zai wakana. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon, sai ku gane idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da yawan al'umma da suke wannan kafa ta midiya, na san kun san wannan fuska.
Wanda kuma bai san shi ba, wannan shine The English Alaji. Content creator ne kuma activist, ma'ana ɗan gwagwarmaya ne. Sannan content ɗinsa gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan rashin tsaro da yake addabar ƙasar Najeriya, musamman yankin arewaci. So da yawan lokuta, lokacin da zaka ga an kai farmaki gari, 'yan ta'adda sun yi rashin mutunci, ko kuma sojojinmu sun samu nasara ga 'yan ta'adda, za ku ga ya fito ya yi bayani. Kuma idan zai yi bayani, fact yake bayarwa. Zai faɗi time ɗin da abu ya faru, zai faɗi garin, zai faɗi local government, zai faɗi jiha. Ma'ana zai faɗi date, time, location, local government and the state. That how he used to do his video. Kawai sai muka wayi gari jiya, ranar 1 ga watan 5 2026, wannan bawan Allah ya fito ya yi wannan rubutu akan pejinsa kamar yadda kuke gani. Ya rubuta cewar, "They keep coming for me, what did I do?" Sai ya sa question mark, alamar tambaya kenan. Ya ƙara da cewar, "Omo, this country na demons dey rule am, I swear with my life." Sai ya aje alamar emoji na kuka. To tun da ya yi wannan posting ɗin, har rana irin ta yau ba a ƙara jin labarinsa ba, ba a san inda yake ba, me ya faru da shi ba a sani ba. Shin a cikin irin content ɗin da yake kawo, tun da mun gaya muku idan an fatattaki 'yan ta'adda an ragargaje su, yana fitowa ya bayyana, kuma 'yan ta'addan nan sun tsane shi, suna jin haushinsa. Haka zalika idan sojoji sun yi nasara, yana fitowa ya bayyana. In ma su aka ragargaza sojojin, yana fitowa ya bayyana. Shin waɗannan da yake complain cewar sun zo suna neman sa, shin 'yan ta'addan nan ne suka zo, ko kuma a'a, mutanen gwamnati ne suka zo? Wannan shine abin da muka kasa ganewa. Kuma wannan mutumi da kuke gani yana ɗaya daga cikin gudunmuwar da ya bayar. Akwai corper ɗan bautar ƙasa da aka kama mai suna Abba, wanda bidiyonsa ya karaɗe ko'ina a social media, duk duniya ta gani, da shi da wata Maryam, wanda wannan bawan Allah shine ya fito akan shafinsa ya yi gidauniya, aka haɗa kimanin kusan miliyan 10 aka je aka karɓo wa'annan bayan Allah. Wannan shine ɗaya daga cikin gudunmuwa da yake bawa society mu. Amma yau gashi an zo an nemi wannan bawan Allah an rasa. So abin tambayar a nan shine, gwamnatin Najeriya, ko kin ƙi ko kin so, sai mun faɗi gaskiya. Abin da ya rage, in mun faɗa kawai kuma da mu cikin iyayenmu. Amma ba za mu fasa faɗe ba, tunda Allah ya yanka mana bakin da za mu faɗa, kuma ya hore mana jama'ar da in mun faɗa suna saurare, saƙonmu kuma yana zuwa har gare ku. Saboda haka abin ya zama amana a wajenmu, dole za mu faɗa. Me yasa 'yan ta'adda suke kama mutum, su yi mai bidiyo, su zane shi, su yi posting akan media, su kira waya a yi ciniki da su, su bayyana naira kaza suke so, su faɗi location, a ɗauki kuɗi a kai musu? Wasu ma har account number suke bayarwa a tura musu kuɗi. Ba kwa iya zuwa ku kamo irin waɗannan 'yan ta'addan, amma da mutum ya fito ya faɗi gaskiya sai ya zama shine abin kamowa. Shi za a iya tracking ɗinsa, za a iya nemo location ɗinsa, za a iya binciko ko ina yake, a je a kama shi. Saboda haka muna kira da babban murya zuwa ga gwamnatin Najeriya. Idan ma'aikata ne suka kama wannan bawan Allah, su gaggauta fitowa su bayyana mana cewar ga laifin da ya suka kama shi. Idan kuma 'yan ta'adda ne suka kama wannan bawan Allah, to ya zama wajibi da haƙƙin gwamnati lalle lalle a binciko inda wannan bawan Allah yake, domin rayuwarsa tana da amfani a gurin rayuwar miliyoyin al'umma na Najeriya. Lalle lalle a gaggauta kwato shi idan 'yan ta'adda ne. Daga ƙarshe muna roƙo da addu'ar duk a inda wannan bawan Allah yake, Allah ya bayyana shi, kuma Ubangiji Allah ya dawwaman mai da aminci, ya ba shi kariya a duk inda yake. Dan Allah a taya mu yaɗa wannan bidiyo, kuma wallahi ba za mu yi shiru ba.